Idan kana sana'a, kuɗi baya zama kwata-kwata. Duk abin da ka yi baya yiwuwa kana sana'a. Hantan agwagwa, hantansa sai za ka cire. Idan ka cire hantan agwagwan ruwan, za ka yayyanka ƙanana ƙananan yayyanka. Sai ka nema, akwai wani abu ana kiran shi kajiji, baƙi ne. Akwai ja, akwai baƙi. To ja ɗin ne za ka siyo da cimba ka haɗa, ka daka su. Hantan, hanta, wannan ma sai an dame ni da kira hanta na agwagwan ruwa. Za ka yayyanka ka busar, ka nema kajiji ja, ka haɗa su ka daka da cimba, ka dinga wanka da shi. Mai gida, kullum ka yi wanka da shi sai Allah ya baka, na yi wa kaina. In Allah ya yarda kuma in ka yi shi da zuciya ɗaya, zai yi ma amfani. Bayan wannan, sirrin da nake so in ƙara bayarwa na biyu shine, kamar misali a Najeriya nan ana cin naira ai ko. Naira kuma 1000 ne babban kuɗi. Za ka nema naira 1000 ka ƙona ne. Tokan ka saka kwalban turare. Ka nema ƙuda, ƙuda masu fure-furen nan guda bakwai. Murza su za ka yi. Sai ka saka cikin kwalban ka zuba turare. Mai gida, idan kai ɗan kasuwa ne, don Allah in ka ji sirrin nan ka yi shi, ka gwada ne kawai. Don kanka ka gwada ne. Idan da safe za ka je kasuwa, ka shafa kaɗan ka gani. Mai gida, mutane ne za su zo kamar yadda ƙuda yake bin suga. Kuma duk wanda ya zo, tunda akwai kuɗi a ciki, sai ka samu kuɗi a jikinsa. Na yi wa kaina, ka yi wa kanka. Ka gani? Ka yi wa kanka, ni ɗin ka bar ni. Amin, ina son bayar da amin. Mimun ɗin da yake cikin amin ne za ka buɗe. Amma da zuma ake rubutu. 333, amin, amin, 333. Amma mimun nasa duka za a buɗe. Idan an buɗe mimun, mimun, mimun nasa, me za sa? Za ka sa sunanka da abun da kake nema gun Ubangiji. Kuɗi ne ko sana'a ne ko ma meye ne, shi za ka saka ciki. Sai ka wanke rubutun. Sau ɗaya kawai za ka sha. Da daddare in za ka kwanta sai ka sha. Idan mutum ka karanta Fatiha ka ce amin, A ɗin Adam, mimun ɗin Muhammad, ya ɗin Yunus,